To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka saba dai a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad. Gani tare da Labaran ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Alhaji Labaran, barkanka da wannan lokaci.
Haji Ali, barka dai. An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Alhaji Labaran ɗan Gwamba, an yi dambe wannan sati, dambe ta zo ta biya wasu, wasu kuma ta yi musu rashin halacci. Kafin mu je ga dai batu za mu ɗan tattauna akan ajo wanda za a yi wannan sati na yara 'yan arewa, Autan Auta da kuma Autan Garba. Bara mu ɗan taɓo kaɗan abin da ya shafi damben da ya gabata, damben satin da ya gabata wanda aka yi tsakanin Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da Dogon Dogo. Wannan dambe, kamar yadda na faɗa da farko a gabatarwa, na ce dambe ta yi wasu halacci, wasu kuma ta yi musu rashin halacci.
Haka ne.
Kila ka fahimci abin da nake nufi.
Na fahimta.
Wannan dambe wasu suna kallon wai Alhassan da farko wai ba da Dogon Dogo shirya dambe ba, wannan shi ya kawo aka buge shi. Wasu kuma suna ganin a ita dambe da mai yar faɗuwa ce, duk gwanin tarka dole wataran sai ka faɗi. Ya ka kalli irin wannan batu da soki burutsu, ko da ke ba kira shi soki burutsu ba, da faɗar ra'ayi ga wasu 'yan kallo?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Ali, abinda zan ba da nan a taƙaice shine a ɗan kallo ba kowanne ne yake da fahimta ba. Da na Gurmaɗan, da na Jamus ɗin, da na kudu, ba kowanne ne yake da fahimta ba. Kullum shi dai burin wani ko da yaushe gwaninsa ya zan shi na nan tsaye. To a kasarin gaskiya wani lokaci duk wanda gwaninka bai faɗi ba. To wani lokaci idan kana da hankali ƙara faɗuwarsa bisa ga irin abin da ake yi masa ya zo ya kama jikinsa ya lalace, to ƙara faɗuwa in ya faɗi wannan abun ya sha iska kenan. Sai dai kuma a jira gaba, don saboda duk mai biyarka ba daina biyarka zai yi ba. Amma su abin da ya sa wasu 'yan kallon ba sa ganewa, su dai ko da yaushe gwanin su na tsaye, ko da yaushe gwanin su dai ya buge, dai ya buge. To kuma abu ne dai wanda ya kasance daga Allah, duk wanda kake buge wannan fa sai an buge ka. Eh, ko shigo dambe yanzu ka gaya mini tun da su Gundumi har zuwa su Mamman ɗan Sanyi, wane ne bai faɗi ba?
Babu.
To balantana Alasan ko kuma wani Bahagon Alikawaje ko kuma wani Mai Takwasara ko wani Dogon Dogo, akwai wanda bai faɗi ba? Eh, kawai ka san shi ɗan kallo ba kowanne ne yake da fahimta ko kuma ɗaukan ƙaddara yau wane na ya faɗi. Maimakon to ni ma bari mu dage da addu'a, ran da duk za ta haɗa ni ma in yi addu'a, Allah ya ba wani sa'a shi ma hirama. Shine fa wasan. Kuma ba shi yiwuwa wasa a yi ta a ce wai ran kowa ya fita da daɗi, ba zai yiwu ba.
Dole sai wani.
Kadiba mana tun daga ƙwallo. Ba ga ta muna jin masu kallo da yake ni ba kallo nake yi ba. Sai in je ai yau an ci wuri kaza, yau an ci wuri kaza. To dambe in har babu haka, to me amfanin ta? Babu.
Haka ne.
Shine magana.
Eh, Alhaji Labaran ɗan Gwamba, bara mu ɗauko wani ɗan batu wanda na san kila mutane za su zo su ji kayi magana kai. Ana kallon yanzu fa damben nan nan gaba za a nemi gwanaye a rasa. Yanzu a harkar dambe gaba ɗaya gwanaye, in ka ce gwanaye kaf, kila bai wuce ka lissafa gwanaye shida zuwa bakwai ba. Ka je da yawa, in aka ce ka lissafa bakwai, kila sai ka ɗan yi tunani ma kafin ka ce ka lissafa na bakwai ɗin. Mutane suna ganin nan gaba fa damben nan gaba ɗaya za a nemi gwanaye ma a rasa, ko kuma damben ma ta zo ta mutu gaba ɗaya. Ya ka kalli irin wannan batu wanda an ji Tambuwal ɗan Sokoto, mai gidan damben jihar Sokoto, ya fito ya yi makamancin irin wannan magana a wata tattaunawa da ya da 'yan jarida? Kai ma ka kalli irin wannan hasashe na cewa nan gaba gwanaye za su shuɗe, tunda yanzu gwanayen kullum raguwa suke, kuma aka ce ba a ƙara samun wasu, damben ma nan gaba za a zo a ga babu gwanaye a ƙasa?
To ai Ali, abinda annan abu ɗaya ne. In dai har ba damben an ka daina ba, ai har abadan ba za a barin gwani ba. Tunda kowane zamani da irin nashi. Ko ba haka ba? Yanzu su wa'annan da ake ganin gwanaye ne a yanzun nan, ka tuna a baya. A baya ana maganar su? Eh? To shikenan, daga gare su kuma damben ya ƙare kenan? Ko kuma a'a, gwanaye sun ƙare, babu yare masu tasowa? Ai tunda har akwai su yare suke suka taso suka zo suka samu gwaninta. To ai su ma na bayan su dole su taso su samu gwaninta. Wanda duk ke hasashen wannan, ni gani nake kamar dai bai fahimci kamar yadda abin ke tafiya, ko kuma bai ya manta da maganar ikon Allah. Allah fa shine ke yin yaro yayi babba. To kuma ga wannan harkar ko wace iri ce, ai dole ne a samu gwani. Gwani kan ba zai kare ba, sai dai a ce yayi rauni. Shine magana.
Haka ne. Ai Alhaji Labaran ɗan Gwamba, bara in tunda ana maganar gwanaye ne yanzu. A harkar damben nan ɓangare uku muke da shi: kudu, arewa, gurmaɗa. Eh, kan lissafa min mutum biyu a kowanne ɓangare, ɓangaren kudu ko ɓangaren gurmaɗa ko kuma ɓangaren Jamus, wanda mutum biyu Wanda a hasashenka kana gani nan gaba za su zama gwanaye?
To, bari mu fara a nan arewa. A nan arewa a aje su Alasan yanzu nan. Su cikin lokacin su suke. Amma idan ana yi ba a fasa ba, kaga wannan yaron Autan Garba Malumfashi, da yadda Allah zai zama gwani. Akwai wani yaro yana mai yawan bai taba zuwa nan ba, Bahagon Shagon Shago, zai zama gwani. Kai wai in nace in lissafa ma waɗanda nake hasashen za su zama gwanai, ban san adadi ba a arewa. Sai dai kowa da irin tauraruwarsa ta haskawa. A Gurmaɗa mu aje irin su Dogon Dogo, irin su kamar su Bahago Alikawaje, su cikin nasu suke. Akwai yaran Gurmaɗa da dama waɗanda ya zama to za su zama gwanai.
Lissafin guda biyu.
Na farko akwai Bahagon Washa. Inda rai da lafiya zai zama jarumi. Na biyu akwai Bahagon Umaru. Tun yanzu nan ma suna kan hanyar zama zarumai. A kudu nan ne dai babu yan dambe da yawa waɗanda nake hasashe da ko su ko yanzu nan iskan ga mai hura, akwai Bahagon Biyun Sama'ila. In dai ba wani abu ya same shi ba, zai zama gwani. A cire su Yar Mage. Akwai Bahagon Yar Mage. In dai da rai da lafiya wa'annan yaran za su zama gwanaye. To ai kaga sai a ce ai gwani ko da ya yi kare.
Dan Gwamba, menene bambancin farin jinin dambe da kuma jarumtar dambe?
To alhamdulillah. Farin jinin dambe daban, jaruntar dambe daban. Akwai wani ɗan dambe yana nan zarumi ne amma bai da farin jini. Akwai kuma wani yana nan ya haɗa guda biyu. Jarumin ne da farin jini. Wannan abu ne wanda ya zamanto abu ne daga Allah ke ba bawa. Farin jinin kai haɗe da sana'a kai zama ma ya zama wuri ɗaya, sai ya zama guda ɗaya. Amma duk inda ya kasance cikinsa akwai ɗaya babu ɗaya, to sai ka iske an ɗan samu feluwa. Haka abin yake.
Haka ne. Eh, misali yanzu shi wannan harka ta dambe, na san in ka kalli damben da irin bara mu zo irin su Ɗan Shago, Ɗan Shagon Baban Gida, irin su Horo, irin su in ka zo ɓangaren Gurmaɗa, irin su ga sanan dai wanda suke jarumai ne kuma suna da farin jini. Ya za ka kwatanta irin farin jinin su ne da kuma farin jinin ɗan damben yanzu?
To akwai ɗan bambanci. Ka san abin da bambanci? Shine abu ɗaya. Bakin waɗannan mutanen da ka lissafa kakaf ɗin Najeriya, in dai ka cire Jafaru Kura, babu wanda ya farin jinin Ɗan Shago. Saboda Ɗan Shago Allah ya bashi abu biyu ya kai uku. Na farko ga damben, ga biyayya ga waɗanda suke son sa. Yaro ɗan ƙarami yana iya controlling ɗin Ɗan Shago lokacin da yana da rayuwarsa, yana dambensa. In ya ce yi kaza yana iya yi, in ya ce bari kaza yana iya bari. To duk mai haka da wuya ya samu failure cikin harkar
Kamar dai na fahimce ka, biyayya.
Yawwa.
Ladabi.
Yawwa. To wannan abu kaɗai ya isa ya jawo masa farin jini. To yan dambe yanzu ba kowanne ne yake da wannan abun a zuciyarsa ba ko a jikinsa ba. Kaji yanda abin yake.
Dan Gwamba, bara mu tafi batu irin na wannan ajo da za mu batun ajo ɗin da za a yi yanzu. Ajo ne wanda za a yi na yara guda biyu ɓangaren Jamus, kudu arewa, a nan duk ɓangaren Jamawa ne. Autan Auta da kuma Autan Garba. Me ka shirya a wannan ajo din?
To alhamdulillah, ba shiri na ba ne ba, shirin Allah ne. Na farko kaga yaron nan shi Autan yaro ne wanda ya zama yana da farin jini ga manya, ko kamar irin su Alhaji Ali Mai Zinari, kamar dai ƙungiyar dai ta supporters. Su Alhaji Ali Mai Zinari, irin su wannan me yake suna Alhaji Salisu Mai Ɗan Kunne, da dai sauran irin supporters da suke a ɓangaren a Jamus, ko in ce arewa da yake ni ko da yake ni daidai guda ɗaya na ɗauke ta. To insha Allah yaron nan insha Allah zai samu alheri gwargwadon hali, za su samu saboda kowa da irin nashi kala farin jini. Insha Allah.
Wani irin wasa kake ganin zaka haɗa a wannan ladi, wanda wasan nan kake ganin lalle kai, kamar yadda na faɗa, ku ne masu haɗawa, ku ne masu rabawa, wanne wasa kake ganin zaka haɗa wanda kake ganin lalle zai burge 'yan kallo?
Mu ne masu haɗawa, amma ku ne masu rabawa.
To me muka raba?
Ku 'yan jarida. Mu idan mu haɗa aka yi Sai ku raba, duniya ta gani.
Eh, mu ko sai mu raba. To.
Wannan yanzu kaga mu ƙungiyoyin yanzu sun ɗauke mana nauyi na cewa bari in haɗa wane da wane in dai ya zamanto ranar damben babban dambe ne. Saboda ba don komai ba, Za su ce wane da wane damben kaza, wane da wane damben kaza. Don haka shine sani ba zan ce maka yanzu ga damben da zan haɗa ba, sai wanda Allah ya nuwa za a yi gabana.
To Allah da labaran dan Gwamba, Allah kai mu wannan rana.
To, amin, amin.
Masu kallo, kada ku bari a ba ku labari ranar Ladi kamar kullum da kamar da ku sani, sunan Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.